Za ku ga baƙin fuskoki ne mu, mun zo ne daga jihar Zamfara a madadin ɗan takarar gwamnan jam'iyyar PDP, Dr. Dauda Lawal Dare. Mun zo ne don mu jajanta muku, mu yi muku ta'aziyyar kisan gillar da aka yi wa 'yarmu, wato Deborah Samuel. Dr. Dauda Lawal Dare ya yi baƙin cikin abin da ya faru bisa ga wannan al'amarin da aka wa wannan 'yar tamu. Sannan ya yi ji baƙin cikin ɗauke ta daga nan, ya ɗauke 'yan uwanta da aka yi daga nan aka mai da su kudancin Najeriya. Ya yi alƙawalin idan Allah ya ba shi nasara ya zama gwamna, wato shi Dr. Dauda Lawal Dare zai maido da su nan, za su zaɓi duk wurin da suke so a gina musu gida. A nan ne suke so Neja ko a Kebbi ko a Zamfara, saboda addini na kowa ne, ba wanda ya san ɗan aljanna. Saboda haka a madadin Dr. Dauda Lawal Dare muna ba ku haƙuri, sannan ga wannan kayan da muka kawo muku domin bukukuwan Kirsimati da sauran abubuwa.
Godiya sabida wannan lokaci, muna godiya sabida wannan jagoranci da ka jagoranci wayannan bayinka daga nesa. Hasarori, kaddarori iri daban-daban, Ubangijin Allah ka raba su da shi, ka kawo su lafiya. Muna ce maka mun gode. A wannan lokaci, ya Ubangiji, ziyara da suka kawo ta ta'aziya na shi wannan bawanka da ke contesting governorship, Lawal, Ubangijin Allah muna roƙonka bari ka bashi nasara. Yesu Almasihu ka ɗaukaka shi a cikin sunar Yesu. Ubangiji, abin da yake buƙata ka bashi shi. Ka sirri rayukanmu, ka sirri lafiyar rayukanmu a cikin sunar Yesu. Uba, muna roƙonka yanda za su kama hanyar komawa, ka kawo su lafiya. Fatan muke cikin sunar Yesu ka maishe su lafiya. Mugun gani, mugun ji, mugun aukuwa, Isa Almasihu ka kawar da shi a cikin sunar Yesu. Ka taimake mu, ka bishe mu, ka ji ka ansa mana domin darajar sunan Yesu mai ceton mu. Amin. To, mun gode.